Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 16. Ashe kai ne, ka tsorata ni. Cikin salo ya juyo da ita suna fuskantar juna. A sannan a hankali yana riƙe da ita, ya dinga matsa da fuskarsa zuwa tata. Ita kuma ta dinga ja da baya, har sai da ta kusan kwantar da kanta a jikin kabinet ɗin. Abi, ka bari mana dan Allah, za ka sa in yi ɓari fa. Ta yi magana tana zazzaro idanu, ƙirjinta na bugawa. Ba ta san me yasa ba, san ba ta son ya sumbace ta. Hannayensa ya ɗaga daga ƙugunta zuwa bayanta, ya tallabo ta da kyau. A hankali ya janyo ta ya matso da ita tsakiyar kicin ɗin, har lokacin yana riƙe da ita. Murmushi ya sakar mata, ita kuma ta ƙara daidaita yanayin fuskarta zuwa ba yabo ba fallasa. Jiya na yi zaton zan tarar kin shirya min kyakkyawar tarba. Me yasa kika ƙi zuwa ɗakina? Kuma na ta ƙwanƙwasa ƙofar ki kina ji na kika ƙi buɗewa. Idanunta ta wulƙita kamar tana harara, kamar tana kallon gefe da gefe. Abincinka da duk wani abu da na san zaka buƙata na ajiye maka. Ɗakinka da ko a wani lokaci yake a gyare sai da na ƙara ƙyalƙyale shi. Me kuma kake buƙata bayan wannan, Habibi? Ke, ya amsa kai tsaye. Ke nake buƙata, Farida. Allah ya sani ina kewarki. Katse shi ta hanyar sakin wata irin dariya a sakalce. Dariya kike yi? Eh to, ai dole in yi dariya, Habibi. Ni da tun kafin amarya ta zo aka tattara ni aka jefa ni a gefe ɗaya? Ai ka je ka ji da amaryarka kawai, babu komai. Zan ba ku lokaci sosai har fiye da yadda kuke buƙata. A bazata ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya. Ya fara aika mata wani irin zazzafan sumba. Doye da ta so ta ƙwace ta kasa. Sai kawai ta yi mishi kakim, shi kaɗai yake kiɗansa yake rawarsa. Hakan bai dame shi ba. Daga bisani ma ɗaga ta yi cak suka nufi ɗakinsa. Doye da take ƙoƙarin zilliya bai sauke ta ba, sai da ya kai ta har kan gadonsa. Ko kafin ta yunƙurin sauka ƙasa har ya mata rumfa, ta yadda ba za ta iya sauka ƙasa ba sai ya ba ta dama. Daman har lokacin kayan bacci ne a jikinta, da haka bai sha wahala wajen zame su ya cillar da su ba. Da wani irin zafi-zafi da rawar jiki kamar wanda aka ingiza shi yake aikata komai, sosai jikinsa ke karɓar duk wani abu da yake yi. Duk da a ɓangaren ta babu wani armashi ko tallafi, a hakan dai ba ƙaramin samun yadda yake so yayi ba. Sai da ya gama taɓo duk wani guri da ya san zai motsa shi, yana gyara ta da nufin ai mai gaba ɗaya. Ba zato ba tsammani gaba ɗaya kuzarinsa ya tafi. Ya wani kwanta lakab, kamar ba shi ne a tsaye ƙiƙam yana zakwaɗin samun biyan buƙatarsa ba. Hannunsa ya kai gurin, a tsorace janye hannun ya kai idanunsa, jin kamar ya taɓo lagwani don sanyin da ya. Ya ɗago idanu a tsorace ya kalli Farida da take kwance da ɗaurariyar fuska. Ya sake mai da idanunsa jikinsa, ya sa hannu ya taɓo, bakinsa na rawa ya ce da Farida, "Lafiya, lafiya kuwa? Kin ga yadda na zama?" A lalace ta ɗaga idanu ta kalli inda yake nuna mata. Ganin yadda ya yi lakab kamar wanda ya aikata komai yana buƙatar hutu, sai ta kawar da kanta gefe ɗaya. A bazata wata irin faɗuwar gaba ta da keta. Muktar lafiyayyen jarumin namiji ne da ko bai gani ya taɓa ba, haka kawai yake miƙewa, saboda tsananin lafiya da jarumtarsa. Amma yanzu a ce ya kwanta ligib tun ba a yi komai ba, lallai an gogo da amarsu ta ango mai zaƙin miya. Da sanyin jiki sosai ta zame kafafunta ta murgina gefe ɗaya. Ajiyar zuciya take saukewa a hankali kuma akai-akai. Tunanin me za ta ci gaba da yi, tunda ba halin abin da ya sa shi ya ɗauko ta, sai ta yunƙura za ta tashi. Da sauri Muktar ya riƙo ta ya sake komar da ita kan gadon. A hankali ya fara yamutsa ta, jikinsa na rawa. Ƙoƙari yake taɓa duk inda zai tayar da kanshi da gaggawa. A yanzu ɗin ma wani irin salon soyayya yake gabatar mata, wanda ba shi kaɗai ba. Ita kanta duk daurewarta da kawar da kai, sai da ya samu nasarar kunna ta. Da armashi sosai ta juyo tana mayar masa da martanin wasannin shi. Sai a lokacin ita kanta ta san ta yi kewar mijinta. Wani abin mamaki da ban tsoro ga su biyun, kamar ɗazu dai hakan ne ya sake faruwa. Duk yadda goga Muktar ya miƙe tsaye ƙiƙam, kwanciyar da ya sake yi lakaf, sa'ad da ya zo zai ratsa gonar da ta daɗe da zama halaliyarsa. Rukunkume ta yi da ƙarfi a ƙirjinsa ya yi shiru, zuciyarsa na buga fat-fat, hankalinsa a bala'in tashi. Me yake faruwa ne haka? Tana kwance a jikinsa wani irin tashin zuciya fara zuwar mata batakaka. Amai take jinyi, duk da cikinta babu komai da ta ci a safiyar. Sosai amai ke taso mata. Jin miyan bakinta ya tsinke sosai, alamun kowane lokaci amai na iya ƙwace mata, ya sa ta fara ƙoƙarin ƙwace jikinta. Muktar bai kula da halin da take ciki ba, hankalinsa ya nisa gurin tunanin inda matsalar take. Sai jiya ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata. Jajayen idanunsa ya ɗago ya zuba mata, sai ya ga yunƙurin da take ta yi, da yadda take kai hannu tana tare bakinta.
Lafiya? Amai, ta amsa da kyar, sannan ta sauka a guje zuwa ban ɗaki. Wani irin ƙaƙƙarfan amai take yi, kamar za ta amayar da 'yan cikinta. Jin yunƙurin ya ƙi ƙarewa, dole ya taso zuwa bayan yana jera mata sannu. Hankalinsa ne ya ƙara tashi, ganin yadda cikin ƙanƙanin lokaci ta galabaita. Ta gama amayar da abin da ke cikinta kaf, sai yunƙuri take babu abin da ke fitowa, kuma ta kasa daina yunƙurin. Sosai ya riƙe ta a jikinsa, ganin tana ƙoƙarin zubewa a ƙasa saboda rashin ƙarfin jiki. Hankalinsa a dugunzume, sannu ko ya jera mata yafi baki 100. Bayan tsawon lokaci suna cikin banɗakin, da kyar yunƙurin da take yi ragu. Ruwa ya tara mai zafin gaske, cikin kula da tarairaya ya salle ta soso da sabulu. Cikin rashin ƙarfin jiki ita kuma ta lallaɓa ta yi tsarki. Duk da ruwan zafi take amfani da shi, tana yi jikinta na kyarma. Babban tawul ya rufa mata yana riƙe ta a gefen kafaɗarsa, ya kai ta gefen gado ya zauna da ita, sannan shi ma ya faɗa wanka. Ko kafin ya fito wankan ta kwanta, bayan ta janyo bargo ta lulluɓe jikinta har saman kai. Wani irin rawar sanyi take sosai, yadda daga waje ma ana kallon yadda take jijjiga a cikin bargo. Komai bai shafa ba, ya zura kaya a gaggauce, yana yi yana kallanta. A daidai lokacin kuma daga can falo ya jiyo muryarsa Sayid suna kwala kiran Ammi. Da raunin murya mai nuni da alamun kowane lokaci za su iya fashewa da kuka. Da sauri ya fito falon gurinsu. Ganin shi yasa suka taho da ɗan gudu-gudu suka rungume shi, suna gaishe shi cikin harshen Nasara. Ami ba ta da lafiya, me kuke so? Ya tambaye su da kula bayan ya amsa gaisuwarsu. Abi, yunwa muke ji, suka amsa da gwarancin muryoyinsu. Ganin kayan bacci ne a jikinsu ya ba shi tabbacin yanzu suka tashi. Sai ya ja hannunsu zuwa ban ɗaki, ya goge musu baki, ya yi musu alaula, ya shimfiɗa musu sallaya, ya durƙusa a gaban ya ce, "To ku yi sallah. Idan kun idar zan kawo muku kayan breakfast, kun ji?" Kansa suka ɗaga, shi kuma ya wuce kicin da sauri. Wani ƙwan ya ƙara fasa ya soya musu, don wancan da Farida ta fasa a buɗe ya bar shi. Ya haɗa musu tiya 'yan kofunansu, ya ɗauki biredi da ƙwan da ya soya ya kai musu. Gurin kayanta ya nufa, bayan ya ɗauki inner waist sai ya ɗaukar mata doguwar riga atamfa mai faɗi. Ya ɗauki babban hijabi mai kauri, ya koma gurinta a ɗakinsa. Yanzu ta rage jijjigar da take yi, barci take, amma irin wahalallen baccin nan mai tafa da zazzaɓi-zazzaɓi, ko da ya taɓa jikinta zafi sosai. A hankali ya ɗaga ta ya saka mata kayan, ya sa mata hijabin, ya sake kwantar da ita ya lulluɓa mata bargo. Barista, ka taimaka min, don girman Allah ka taimaka min. Wallahi tallahi ina cikin matsanancin hali ne da idan ban samu kuɗaɗen nan a yau ɗin nan ba, rayuwata za ta ƙara shiga cikin garari. Hajiya Fatima, wai saurin me kike yi ne? Idan kin yi haƙuri, wata 4 ya rage su ƙara biyan kuɗin hayan nan. Da yau da nan da wata 4n, ai kaman gobe ne idan Allah ya kai mu. Jin da ta yana nema ya mata yawo da hankali, alhalin yana da ikon da zai iya taimaka mata, sai kawai ta sakar mishi kuka. Shi kaɗai ne fatanta na ƙarshe da take tunanin za ta iya samun rancen kuɗi a gurin shi, kafin ƙarshen shekara a biya kuɗin hayar shagon da take da kaso a ciki. 250,000 ake biya a shekara. To ita a rabon gadon da aka yi, duk sa'ad da aka biya kuɗin, tana da 75,000 a ciki. Wani abun armashi shine masu biyan kuɗin hayar shagon idan sun tashi biya suna ba da na shekara 2 ne. A lissafinta tana da 150,000 kenan. Yanzu saura wata 4 kenan a biya kuɗin. Jiya da daddare ta yanke shawarar kiran lauyan da yake tsaye akan kadarorin 'ya'yan mijinta. Ta roƙe shi ya taimaka mata ya bata kasanta tun kafin lokacin biyan kuɗin yayi. Shi ne yake ta mata yawo da hankali. Sai yayi kamar zai taimaka mata sai ya zille. Ga 500 ɗin da ta ci bashi a wayarta, kuɗin na tafiya a iska babu biyan buƙata. Jin kukanta ya ɗan karya mishi zuciya. Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Tsaya, tsaya, saurara Hajiya Fatima. Ai duk abin bai kai haka ba. Kin dai san yanzu lokaci ya canza. Gwamnati ta hana aikin da babu riba ko?" "Eh," ta amsa da rawan murya. "Zan taimaka miki, amma bisa sharaɗi ɗaya idan kin amince. Kuɗinki na shekara 2 150,000 ne. Idan kin amince zan cire 30,000 yanzu in baki 120, ni kuma idan sun biya riƙe 150 ɗin. Kin amince?" Ta yi shiru cikin tunani. Ya za ta yi? Ba ta da wata hanyar samun kuɗi da ya wuce wannan. A baya almubazzaranci kawai take da kuɗaɗe, ba tare da tunanin irin wannan lokacin zai iya zuwa ba. "Na amince," ta amsa a raunane. Ko minti 5 ba a yi ba, da yake yana da akaunt ɗinta, ta ji wayarta ta yi ƙarar shigowar saƙo. Tana duba ta ga 120 ɗin ne ya turo mata. Tsananin farin ciki ya sa ita kaɗai ta fara ƙyalƙyala dariya, kamar wata sabuwar kamu. Tana wannan dariya ta ji kamar ana ƙwanƙwasa mata ƙofar falo. Ajiye waya ta a kusa da ita, ta ƙara saurarawa da kyau. Sai ta ji tabbas ƙwanƙwasawar ake.
Agogon fuskar wayarta ta kalla, ta ga ƙarfe 8:47 ne na safe. Hijabi ne a jikinta, dan sai ƙarfe 8 ta samu sararin gabatar da sallar asuba, tunda ta idar kuma shine bata cire ba, ta zauna kiran lauya. Har za ta fita, sai ta yi tunanin idan ba Muktar ba, wa zai ƙwanƙwasa mata ƙofa da safen nan? Hijabin ta cire ta aje a gefen gado. Ta cire zanin da ta ɗora a kan rigar baccin ta yi sallah, ta ajiye. Ta sake kallon rigar baccin jikinta. Shara-shara take, ana ganin komai na jikinta. Murmushi ta saki ta nufi ƙofar falon, ta buɗe tana ta wani gantsare-gantsare. Suna haɗa idanu ta sakar masa lallausan murmushi, da wani irin salon rangwaɗa ta gantsare, sannan ta duka a gabansa kamar za ta yi ruku'u. ‘Yan maman nata suka fito sosai ta gaban riga, ta makale mashi idanu ɗaya haɗi da cewa, "Haske na, barka da asuba, hasken zuciyar Fatima. Ina fatan ka tashi cikin aminci da ƙoshin lafiya." ‘Ya'yansa da ke tsaye a gefensa ya saurin maida baya haɗi da cewar, "Me haka kike yi? Da Allah ki miƙe tsaye, ba kya ganin tare da yara nake?" Ya ƙarasa magana haɗi da ɗaure fuska ta mau. A saɓale ta miƙe tsaye tana turo baki. "Farida ba ta da lafiya, za mu tafi asibiti yanzu." "Allah ya sauwaƙe." Ta katse shi tare da mayar da ƙofar ta za ta rufe. Hannun shi ɗaya ya saka ya danne ƙofar. "Za mu bar yaran nan a hannunki ne." "Yara kuma?" Ta yi mishi tambayar tana yamutsa fuska. Allah ya sani ta tsani wahalar ‘ya'ya. Nata ‘ya'yan ma ƙananta ne ke ɗawainiya da su. Shi yasa babu wani shakuwa mai girma a tsakaninta da yaran har aka raba su. Ganin wani mugun kallo da yake aika mata yasa ta saurin cewa, "Shikenan, ba damuwa. Kai, ku zo ku shiga ciki." Ta miƙa hannu da nufin janyo Shahid da tun ɗazu take kallon yadda yake leƙo ta daga bayan uban. Ai kuwa a tsorace yaron ya fashe da ihun kuka yana ƙanƙame ƙafafun uban. Sayid ko ganin ɗan uwansa yana kuka, shi ma ya fashe da kuka yana rirriƙe ɗan uwansa. Dama biki ne ya riƙe su ba. Ya yi ƙwafa, sannan ya ja hannun 'ya'yan nasa ya fice da su ya bar gurin. Cikin rashin damuwa ta mai da ƙofar falon ta kulle. Ai kan dai ban yi niyya ba. Haka kawai ina zaƙin amarci na na samu araba da nawa yaran. Zaka wani haɗa da wata wahalar? Ba zan ɗauka ba. Ba ni na ɗora mata ciwo ba, don haka ko za ta mutu ta ji da 'ya'yanta. Ta ja dogon tsaki sannan ta shige cikin ɗakinta. Wayarta ta ɗauka ta duba lafiyar kuɗinta, tana sakin murmushi. Nan gefen gado ta zauna, ta fara kasafta yadda za ta bi da kuɗin daki-daki, gurin magance matsalolin da take ganin su suka sa Muktar yake mata gani-gani. Mintuna 10 tsakani ta ji ficewar motar Muktar. Cikin gyatsina ta ce, "A gayas, Umma ta gaida Asha." Ko da suka isa asibitin, babu ɓata lokaci aka bata gado saboda yadda ta galabaita sosai. Bayan duk wasu gwaje-gwaje, likita ya tabbatar musu da tana da ɗan ƙaramin ciki na wata 2, sai kuma typhoid ɗan kaɗan a jikinta. Saboda tsananin murnar jin tana ɗauke da ciki, bakin Muktar ya ƙi rufuwa, sai rungume su Shaidi yake, kamar wasu manya, yana ba su labarin Ami za ta haifa musu ƙani, suna so? Daga kai kawai suke suna dariya, gani yadda yake dariya, amma ba don sun fahimci abin da yake nufi ba. Su da suka bar gida tun safe, ba a sallame su ba sai yamma likis. Ruwa leda 2 aka ƙara mata, kuma likita ya ce a barta ta huta ta hanyar samun wadataccen bacci cikin nutsuwa. Ita kuma Fatima wannan yinin da suka yi asibiti abin ya mata daidai. Akwai wani yaro a makwabtansa da ta sani kafinta. Dan safen ta kira shi ya je gidanta. Ko da ta nuna mishi kujeru da shimfiɗa gadonta, ta tambaye shi nawa za ta kashe gurin gyara su su zama lafiyayyu. Domin kujerun har yadinsu take so a canza. Kasancewar yaron yana da tsoron Allah kuma akwai zaman amana. Kai tsaye ce mata in dai za ta ji shawarar shi, ta canza kujerun kawai, saboda rababbun katako ne aka lulluɓe su da katifa da yadi. Anti Fatima, ko kin gyara waɗannan sake ɓallewa za su yi. Amma idan za a samu 80,000 a hannunki, akwai wasu lafiyayyun kujeru a ƙasa, sai a kwashe waɗannan a kawo miki waɗancan. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke tana jinjina shawarar da ya bata. Ta mararece sosai tana kallon yaron mai suna Khalifa. Ta ce, "Wannan harka taimaka min za ka yi, Khalifa. Ka ga waɗannan rababbun kujerun? Wallahi a 85,000 suke a hannuna. Asabe Dillaliya ce ta cuce ni. Allah zai min sakayya tsakanina da ita. Ka taimaka don girman Allah in baka ko cikon 50,000 ne, ka kwashe waɗannan ɗin ka kamun waɗancan." "Ina, ai 50 ba za ta yi ba, Anti Fati." Ta ja ya ja, da kyar da ya karɓi 70,000. Ta ba shi 5,000 kuɗin wasu sabbin shimfiɗin gado da zai kawo mata. Sai 5,000 kuɗin motar da za a kwaso kayan. Yana fita bai wuce awa 2 ba, sai ga sababbin kujeru masu kyau daidai gwargwado ya kawo mata. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kwashe tsofaffin kujerun da shimfiɗin gadon, aka zuba mata sababbi. Sai ga guri ya fito fes. Bakin Fatima har kunne saboda tsananin farin ciki da jin daɗi. Ita kaɗai ta sassafa da Marwa da take a tsakanin uwar ɗaki da falo, tana ƙyalƙyala dariya. Idan ta gaji da zirga-zirga, sai ta daga tsalle ta haye kan kujera tana sauke ajiyar zuciya.
Kujeru daƙau-daƙau, da tsallen da take a kansu ba sa ko motsi. Saura labulaye. Ta faɗi a fili tana kallon yadda ko kusa kujerun ba su shiga da labulayen ba. Cikin ɗaki ta shiga da sauri ta ɗauko wayarta. Lambar wata tsohuwar ƙawarta Jamila da take aure kusa da kasuwar bacci ta kira. Sun ɗan taɓa magana da Jamila, ta tabbatar mata da ana samun labulaye masu kyau kuma cikin sauƙi a Gwanjo. Waɗanda idan ba ke kika ce gwanjo ba ne, za a rantse da Allah sababbi ne. Bayan gaisuwa Jamila ta tabbatar mata in dai da kuɗi a ƙasa, to akwai kaya. Nan take ta ɗauki hotunan kalar kujerun ta tura mata, ta tura mata kuɗi 20,000. Ita ma Jamilan bata ɓata cikakkun awa 3 ba, sai ga ta niƙe-niƙe da labulai, kuma babu ƙarya sun yi kyau, sun yi kalar kujerun, sai dai a yamutse suke sosai. 2,000 ta ba Jamila da take kamar maiya gurin son kuɗi. Jikinta na rawa ta koma gida ta goge labulayen nan tas ta kawo mata. Kafin ta bar gidan sai da ta taimaka mata suka makale labulayen. Sai ga guri ya sake fitowa gwanin ban kyau, ɗakin amarya ya fito shar. Saboda tsananin murna, ita kaɗai sai wani hura hanci take tana jin kanta a sama. Duk da ɗakin Farida ya fi nata kyau, amma ita ma ai ba za a raina nata ba. Wai dan ma babu carpet, dining table da kayan kallo kenan. Ai wallahi da ɗakina sai ya yaga wa nata kyau. Amma babu damuwa, kan tafa kan isa dai. Ta faɗi a fili tana sake hango da tsarin falon Farida yake a idanunta. Sai kuma ta ja tsaki, lokaci ɗaya kunci ya mamaye farin cikin da take yi. Tunano har yanzu fa Farida ta kere mata. Amma dai kin tabbatar yanzu ba kya jin ciwon komai? Ya tambaye ta cikin kulawa a hanyarsa ta koma gida. Hannunsa ɗaya na kan sitiyari yana tuƙi, ɗaya hannun kuma na riƙe da nata, yana murza a hankali. Kafin ta amsa sai da ta yi murmushi, zuciyarta cike da jin daɗin wani kulawa ta musamman da ya ƙara ninka a kan wanda yake bata a baya, jin zancen tana da juna biyu. Alhamdulillah, bana jin ciwon komai Habibi, na ji sauƙi sosai. Madalla, haka nake son ji. Bari mu biya in muku ta ƙawai. Yadda baki da lafiya nan bai kamata ma muna zuwa gida ki shiga kicin ba. A'a, dan Allah ka bar shi. Akwai ragowa abincin jiya babu abin da ya. Kuma na ga ka aje mana kaza a firij, sai in haɗa ɗumama. Zai ishe mu a wadace. Amarya ce dai ina roƙon alfarma ka ce mata ta yi girkinta na dare. Gobe da rana idan na dafa sabo sai in bata. Ba damuwa, Allah ya ƙara miki lafiya. Amin. Su sai suka haɗa baki gurin amsa addu'a. A tare iyaye suka yi murmushi. Suna isa gida bayan ya taimaka mata zuwa ɓangarenta, kai tsaye fice zuwa gurin Fatima. Ko da ya shiga cikin falon, ko kusa hankalinsa bai kai kan gagarumin canjin da aka samu a cikin kayan ɗakin ba. Kin ji mu shiru ko? Jikin nata ne sai a hankali. Allah sarki, sannan ku da dawowa. Ta faɗi da wani irin yanayi da ƙarara yake nuna mishi rashin damuwa ta kan ciwon Farida. Sai ya yi tiras a tsaye, ya dafe hannun kujera yana kallonta. Ta ci kwalliya sosai cikin wata doguwar riga 'yar kanti. Mu je ki duba jikinta ko? Kwance take rangaranga ne? Ina kallon ku ta windo fa da kafafunta ta shige ɓangarenta. Tunda jikin nata ba tsanani yayi ba, ko zuwa wani sati mai zuwa ne in bata warke ba ba sai in leƙa ba. Saboda tsananin takaici da bakin ciki, tsawon minti 2 yana kallon ƙasa. Ya ma kasa kallonta, ya kasa buɗe baki ya magana. Idan ya buɗe baki a yadda yake jin zuciyarsa, lalle zai iya ɗuɗɗura mata ashar. Sai kawai ya kau da kai, ya juya zai fice daga ɗakin. Haske na, baka ga na canza kayan ɗaki ba ne? Ta faɗi, ganin yana gab da ficewa ba tare da ya yaba ƙoƙarin da ta yi gurin kashe maƙudan kuɗaɗe na gyaran ɗakin ba. A ɗaiɗaice ya kalle ta yana taɓe baki. Ta wani tsoke cikin kayan da ya ƙara bayyana ramarta a fili tunda babu ciko. Ya kalli falon nata a wulaƙance, ya sake taɓe baki don ya cusa mata haushi. Na gani, ba laifi. Duk da haka dai da kaɗan kwaɗa ya ɗara gaya. Ne dai har yanzu ko kusa ban ga Royal Chairs da gadajen da aka yi ƙarya za a cika min ɗakuna da su ba. Ya fice yana jin sauƙi-sauƙin takaicin magana da ta yaɓa masa kan ciwon Farida. Ko babu komai dai ya ɗan rama. A wannan dare, haka dai aka sake maimaita abin yau da safe. Sai bayan gama zafafan wasanni a tsakaninsu, da ya yi yunƙurin shiga gonarsa sai ta kwanta likif. Ya zuwa yanzu lamarin ya daina bashi mamaki sai dai tsoro. Ita kuwa Farida kawar da damuwar komai tai, ta sha baccinta hankali kwance. Shi ko yana rungume da ita a ƙirjinsa yana karanta wasiƙa jaki. Washe gari Farida ta tashi lafiya ƙalau, babu wani ciwo ko ƙanƙani da take ji. Amma saboda ɗauki da sakwaɗin cikin da ke jikinta, Muktar ya dinga tarairayarta. Duk inda ta sa ƙafarta nan yake biye da ita. Duk aikin da ta kamo sai ya saka mata hannu ya taya ta su yi su gama. Baya da bai da ita ba akan ta zauna ta huta, ta ce a'a, ita ba za ta iya kwanciya ba tare da ta gyara ɗakunanta ba. Ya ce to ta bar shi ya mata aikin. Nan ma ta ce a'a, ba za ta iya zama tana kallon shi shi kaɗai yana aiki ba.
Wannan ne dalilin da ya sa ya saka kaya mara nauyi ya riƙa taimaka mata. A yinin wannan ranar sun sabunta soyayyarsu fiye da yadda ake zato. Minti ɗaya biyu zai kalle ta da faffaɗan murmushi a fuskar sai ce, "Ina son ki, Farida." Idan ya faɗi hakan, wani irin girma kanta yake kamar zai fi ƙarfin gaggar jikinta. Zuciyarta ta cika ta tumbatsa da matsanancin farin ciki. Har ta kan manta yanzu ba ita kaɗai bace da shi. A yangance cike da ƙasaita take mayar mashi da martanin murmushinsa. Ni ma ina son ka, uban ‘'ya'yana. Allah ya bar mu tare. Amin summa amin. Sai ka haɗa baki su biyun gurin amsa kyakkyawar addu'ar da ya musu. Sai su ƙara musayar murmushi sannan su ci gaba da aikin da suke. Ai ba a nan gizo yake saƙar ba. Wata sabuwa, wai Muktar baya iya kusantar matarsa. To daga ina matsalar take? Anya, kuma ban ga alamar daga Fatima take ba. Akwai dai lauje cikin naɗi. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.